بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله. Amma ba'd, ‘yan uwa, barkamu da haɗuwa a cikin wannan sabon bidiyo mai albarka, wanda yake bidiyo ne ba irin wanda aka saba na karatun da muke yi akai-akai ba, amma kuma ma'anarsu kusan ɗaya ce. Da yin ma'anarsa shine nasiha da kuma farin ciki da murna da annashawa a bisa wani abun ni'ima da ya samu a ƙasar nan tamu ta Najeriya, musamman a arewacin Najeriya. Wannan ni'imar kuma ita ce ni'imar man fetur da aka samu a jihohin Gombe da Bauchi. Alhamdulillah. Alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Allah shine abin godiya a bisa wannan ni'ima wadda yake an jima da gasken gaske ana neman wannan ni'ima, amma ba a same ta ba kuma ba ta faru ba. Abin da yake kawo cece kuce da rashin ma'auni ɗaya tsakaninmu da 'yan kudancin Najeriya da 'yan yammaci. Alhamdulillah, yanzu sahu zai daidaita domin Allah ya yi aikinsa. Fiye da shekara 40 ana tonon mai a arewacin Najeriya, amma ba a samu ba sai lokacin wannan administration na shugaban ƙasa, mai girma shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari. Allah ya ƙaddara a cikin ikonsa da izninsa aka samu wannan ni'ima. To gaskiya wannan abin yabawa ne, abin godiya ne. Dole a gode ma ƙoƙarin da aka yi wajen kashe kuɗaɗe da kuma juriyar da aka yi, duk da kalamai marasa daɗi da ake ji ga 'yan kudu da 'yan yamma na cewa ba za a samu ba, ana kashe kuɗin ƙasa kawai, ana wahalar da mutane, tattalin arziki yana ƙara taɓarɓarewa, a yi haƙuri dai, a yi ta noma, a yi ta kaza kaza, amma ba a samu wannan ba. Amma shugabannin namu na yanzu suka kau da kai, suka yi kamar ba su ji ba, suka ci gaba da aikin da suke yi har Allah ya biya buƙata. To wannan abun farin ciki ne kuma abun godiya ne ga Allah. Allah yana son idan ya wa bayu ni'ima, to bayun su gode mishi. Ba abun da Allah yake so kamar godiyarsa. Allah yana son a gode mishi kamar yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa mu gode mishi, kada mu kafirce mishi. Washkuru li, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, aya suratul Baqara. Washkuru li wala takfuruni. Ku gode mini, kada ku yi mini kafirci, in ji Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah yana son godiya, Allah baya son kafirci. Mu gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala, ba son wasu ba ne, da yawa yawan gaske ba son su ba ne. To amma wannan aiki ne na Allah Subhanahu wa ta'ala. Mu ci gaba da godiya Allah. Godiyar Allah hanya ce ta annabawa kamin musulmi da masu imani. Misali, farkon annabawan Allah shine Annabi Nuhu, farkon manzannin Allah shine Annabi Nuhu. Annabi Nuhu, Allah Subhanahu wa ta'ala ya gaya mana cewa innahu kana abdan shakura. Hakika Annabi Nuhu bawa ne mai yawa yawan godiya Allah. Wato godiya hanya ce ta annabawa kamin mu masu bin hanyar annabawa. Saboda haka ya kamata mu gode ma Allah, mu 'yan ƙasa da shugabanni, ba iyawanmu ba ne, ba ƙarfinmu ba ne, ba dubararmu ba ne, aiki ne na Allah. Ba wanda ya cincinta a gode ma kamar Allah Subhanahu wa ta'ala, kuma hanya ce ta annabawa kamar yadda muka ji. Sannan bayan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam, haka Annabi Ibrahim. Allah ya sifanta mana Annabi Ibrahim da cewa inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifan wa lam yakun minal mushrikin shakiran li an'amihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Annabi Ibrahim, wato Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce shi matsayin al'umma yake shi Annabi Ibrahim.
Matsayin al'umma ce gudanta, shi cilonsa ma matsayin al'umma ce shi Annabi Ibrahim. Bayanin Annabi Ibrahim mun taɓa yin sa ma yana da yawa, wannan ba bagiransa ba ne. A shahidi fihi shine shakiran li an'umi. Annabi Ibrahim mai godiya ce ga duk ni'imar da Allah ya yi masa. To mu da aka ce mu bi Annabi Ibrahim, ya kamata mu zama cikin biyayyan nan muna masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Summa auhayna ilaika, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fattabi'u millata Ibrahim hanifan. Mabiyan annabi, ku bi hanyar Annabi Ibrahim. Kamin mu Allah ya ce summa auhayna ilaika an ittabi millata Ibrahim hanifan. Annabi sallallahu alaihi wasallam an gaya masa shi kansa ya bi milla, ya bi hanya, ya bi tafarki na Annabi Ibrahim. Haka mu ma mabiyan Annabi Ibrahim, mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam, an ce mu bi hanya Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. To wannan kaji shakiran li an'ami shine a shahid ciki. Annabi Ibrahim yana godiyar Allah sosai da sosai. Bayan Annabi Ibrahim akwai annabawa da dama kamar yin Annabi Sulaiman. Annabi Sulaiman ya gaya ma Allah subhanahu wa ta'ala kamar yadda ya zo cikin suratul Naml, wacce aya farko mun ce Bakara, aya Isra'i da aya suratul Nahl su ne muka karanta yanzu. Suratul Naml ita ke cewa a sha'anin Annabi Sulaiman yana cewa rabbi auzini an ashkuru ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tarda wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Annabi Sulaiman yana cewa ya Allah ka kange ni, ka kange ni, don akwai shaidan ba zai bari ba sai an kange mutum, sai an nemi taimakon Allah subhanahu wata'ala. Yana neman kangiyar Allah ya kange shi domin ya yi godiya ga ni'imar da Allah ya yi masa, ya gode ma Allah, ya gode ma iyayensa, sannan kuma ya kange sa ya samu iya yin aiki mai kyawu. Wa an amala salihan tarda, wato yin aiki mai kyawu irin wanda Allah yake yarda da shi. Sannan ya ce ya Allah adkhilni wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin. Ya Allah ka sanya ni da rahamarka a cikin bayinka salihai. Ka godiyar Allah ga annabawa sananniya ce. To bayan wannan a gurguje sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shi ka ai uwa uba ne wajen godiyar Allah subhanahu wata'ala. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yusalli laila kulla, yana sallah dare dukansa, hatta tafattarat qadamahu, har duga-dugan Annabi sallallahu alaihi wasallama su yi haushi su kumbura saboda godiyar Allah. In an tambaye shi, ya Rasulullah, shin Allah bai gafarta maka zunubi wanda ka yi da in yana yiwuwa a yi annabi ya zunubi har wanda za ka yi na gaba, na farko da na ƙarshe, duka Allah ya gafarta maka, ya kake wahalar da kanka haka? Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya gaya masa ai ba shi ba ne, afala akunu abdan shakura, ashe ba zan zama bawa mai godiyar Allah ba? Ai ba mutum gafara, ina so in nuna ma Allah ni ina godiya akan ni'ima da ya yi mini. Kaga ni'ima Allah a gurguje, wato ni'ima ce wadda ake faɗi a baki, ni'ima ce wadda ake yi a ibada a biljawari da gabai, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi, yana sallah yana faɗi da harshensa, kamar yadda ya ce afala akuna abdan shakura, kuma yana cewa alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. To hanyoyin ni'ima kamar yadda muka faɗi, ana faɗi da harshe, ana yi da a aikace, kamar yadda muka faɗa yanzu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana salloli. Bayan haka idza ja'ahu amrun yasurruhu aw shay'un yasurruhu kharra sajida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan wani abu mai faranta rayuwa ya zo masa, kawai annabi zai faɗi ya ce Allahu akbar, ya faɗi ya sujjada. Ana kiranta sujudu shukr, wato sujjada ta godiya. Sai yasa ake son advisors na addini. Da akwai advisors na addini lokacin da shugaban ƙasa ya sauka a garin Bauchi, da kamatuwa ya su gaya masa ana sujjada da duk wanda suke wurin nan, gononin da suke fi murafaqatihi, wanda suke saukar da shi suka tare shi, duka a yi godiya Ga Allah, a yi sujudu shukur. In ba a samu wannan bayan an koma gida a yi nafilfili da sunan godiyar Allah subhanahu wa ta'ala. Ko in duk wannan ta gagara, to alhamdulillah, alhamdulillah allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Haka ne sallallahu alaihi wasallama yake yayi nafiloli ko yayi sujjada, kuma ko sahabbansa haka suke yi. Akwai wanda ake kira Ka'ab bin Malik, a lokacin da labarin cewa Allah ya karɓi tubarsa ta zo masa, ko ba abin da ya sai ya faɗi Allahu akbar, ya yi sujjada shukur, sujudu shukur ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi masa. To haka ake so. Kaga wannan very common, ko a wurin ƙwallo za ka ga 'yan ƙwallo musulmi in sun ci ko abin ya ba su shawa, za ka kawai sun duka Allahu akbar sun yi sujjada. Sujjada godiya haka ake so ga duk wata ni'ima da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, haka ake so, kuma ita ce hanyar masu imani, ita ce hanyar musulmi. Shi musulunci yana da bambanci da wasu addinai wanda ba musulunci ba. Wasu addinai za a yi kiɗe-kiɗe, a yi rawa, a yi menene, a yi tabarjamanci, amma shi addinin musulunci komawa ake ga Allah kamar yadda muka ji. Shi godiyar Allah tana da rukunai guda uku. Rukunin farko shine al-i'tiraf bi ni'matillah. Mutum ya yi furuci, ya yarda da cewa lalle lalle Allah ya yi mai ni'ima. Mu duka mu yarda da cewa domin wannan ni'ima ce ta duka, lalle Allah ya yi mana ni'ima, kuma mun yarda, mun yi furuci, kuma mu faɗi bayyane da ɓoye duka, kuma mu so wannan da ya muna wannan ni'ima ɗin. Rukuni na farko kenan. Rukuni na biyu, mu ba da labarin wannan ni'ima ɗin, at-tahaddus bi ni'matillah zahira. Mu bayyana wannan ni'ima, mu faɗi ƙwarai Allah ya muna, Allah ya ba mu. Gaskiya Allah ya ni'imta mana, ya ba mu wannan ni'ima ɗin. Allah subhanahu wata'ala ya ni'imta mana kuma ya ba mu. So mu faɗi kowa ya jiya, ba kunya ba tsoro, Allah ya ni'imta mu, Allah ya ba mu. Abinda ake muna kuri ya dawo gida, mun samu, alhamdulillah. Sai rukuni na uku shine godiyar Allah a wannan sarfuha fi ta'atillah, wato mu juya wannan mu mayar da shi a wurin ɗa'ar Allah. Wannan ta zama ni'ima ta gina addinin Allah da gina ƙasa. Duka aikin addini ne, gina ƙasa aikin addini ne, gina addini aikin addini ne, dukansu. Daga Allah shine ya halitta mu a ƙasa, ya ce kuma me? Wasta'amarakum fiha. Allah ne ya halitta ƙasa kuma ya ce a gyara ƙasa, a gyara, a yi imran, a gyara ƙasa sosai, ko ina hanyoyi a gyara, asibitoci a gyara, makarantun ne a gyara, ruwa a gyara, gari a gyara, a ƙawaita shi yadda yake so, haka ake so. Shine gyaran ƙasa. Ƙasa ma tana da haƙƙi. A shekarun baya da nisa, amma lokacin muna firamare, lokacin da gwamnatoci na aiki tsakani da Allah, abubuwa suna tafiya yadda ya kamata, za ka ga har icce ana mai fenti saboda ba mai haƙƙi haƙƙinsa. Kai ba ma icce ba, har duwatsu na makaranta da aka shata ana ba su haƙƙinsu, a yi musu fenti kala da irin tutar Najeriya. Amma lokacin adalci ya wuce wannan abubuwan. Kawai yanzu sai dai wanda ya sani shi zai gaya ma ya ce ai ga abin da aka yi da, saboda adalci a ƙasa har itace ana wa fenti, kai har dutse ana wa fenti. Amma wannan abubuwan sun gushe. To wannan ni'ima ta zama abin mayarwa da adalci ga abubuwan da aka bari a yi su, domin arewa kusan mafi yawa musulmi ne. Kamuwa addinin aiki, muwa ƙasa aiki, wannan shi ake so. Saboda haka mu juya ta wurin ɗa'ar Allah, ba wurin ma'asiya ta Ubangiji ba, sabon Ubangiji. Allah bai son wannan, Allah bai son wannan. To in muka yi haka muka gode ma Allah, to Allah zai ba mu sakamako irin wanda yake ba wa sanajzi shakiri. Za mu ba masu godiya a me sakamako na aljanna. Masu godiyar Allah sakamakon su shine aljanna. Domin dama Allah ya gaya mana, wa iz ta'azzana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Allah ya riga ya sanar, ya ce kowa ya sani a duniya Allah ya sanar, ya yi izina ga kowa ga komi cewa la in shakartum la azidannakum. Wallahi in kun yi min godiya zan ci gaba da baku, ina baku ina ƙarawa, ina baku ina ƙarawa, ina baku ina ƙarawa, amma la in shakartum, da sharɗin in an yi godiya. Sai ya sa muka yi wannan tunatarwa, mu gode ma Allah domin Allah ya karɓa. Wala in kafartum, ya ƙara mana, wala in kafartum inna azabi la shadid. Kuma wallahi muka kafirce, to mu sani azabar Allah ba mai tsanani ce, ba wai sanar da mu yake ba. Wannan kamar shigen abun da Suleiman yake gaya ma Al-Hudhud, yana cewa la u'azzibannahu azaban shadidan aw la azbahannahu aw la ya'tiyanni bi sultanin mubin. Wato inna azabi la shadid, zai mai azaba sosai yadda ya kamata, sosai azaba Allah. Kuma Allah ya gaya mana azaba shi, inna azaba haka na gharama, azaba ce ta jahannama. Azaba jahannama kuma kana gharaman, abu ne mai biyayya koyo shi lazim, yana biye, attachment ne ga mutum, baya kakkautawa. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. Wannan shine azabar jahannam, babu sassauci ko kaɗan, ko ka ƙone za a sake yin halittar ka domin a sake ƙona ka sabo. Saboda haka mu yi hankali da butulcin ni'imar Ubangiji, mu yi hankali. Annabi Musa alaihi salam abin da yake cewa, rabbi bima an'amta alayya falan akuna zahiran lil mujrimin. Ya Allah, bisa wannan ni'imar da ka bani, ba zai yi ba har abada in taimaka ma criminals, ba zan yi ba. Crimes ba zan taimaka mishi ba. Zan yi abu yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake so. Saboda haka mu yi hankali da sha'anin ni'ima, mu yi hankali. Allah ya sa wannan ni'ima ta zama alheri ga al'ummar Arewa da Musulunci da Musulmi baki ɗayansu. Allah kuma ya ƙara daɗawa ƙasa ni'ima. Sannan su wannan da suka yi wannan ƙoƙari, su ma Allah ya saka musu da alheri. Domin hadisi ya inganta, hadisin da Tirmizi da Imam Ahmad suka fitar an Abi Huraira radiyallahu anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, man la yashkurun nasa la yashkuru Allah, man la yashkurun nasa. Duk mutumin da bai iya godiya ga mutane, to ai bai iya gode ma Allah. Wato ruwaya biyu ne. Ruwaya Abu Dawud, la yashkuru Allah man la yashkurun nas. Ruwaya Tirmizi, man la yashkurun nas la yashkuru Allah. Shi ne ruwaya Tirmizi. Ruwayoyi ne guda biyu kamar ɗaya, amma suna da akasi da ɗan canji. Ruwaya Tirmizi tana cewa duk wanda bai godiya ga mutane, to Allah sama ba zai gode ba. Saboda haka dole ne mu yi godiya ga wannan shugabanni da suka yi ƙoƙari suka jajirce, musamman wannan administration na shugaban ƙasa, mai girma shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari. Allah ya saka masa da alheri kuma Allah ya masa jagoranci. Abu ne dole ne, ba harka ce ta siyasa ba. In mutum ya kyauta a ce ya kyauta, in bai kyauta ba kuma a faɗakar da shi inda bai kyauta ba domin ya gyara. Shi musulmi ba za a bar shi ba. Annasiha ga musulmi koyo shi ce ba za a bari ba, koyo shi. So inda ya kyauta a yaba mishi domin a ƙara mishi ƙarfin gwiwa. Inda kuma bai yi ba sai a yi mai tambihi, domin shi mutum ne, yana kuskure, yana mantuwa, kuma a shekaru sun yawa, dole wasu abubuwa a samu kurakurai a cikinsu. Saboda haka muna godiya kuma Allah ya ba da ƙarfin gwiwa ga duk wanda next coming administration shi ma ya yi abin da zai bar record wanda Allah zai kawo wa a mace mai ciki ce ba a sani ba. Kowane ne Allah ya sa ne ya bar tarihi kyakkyawa a ƙasarsa da ɓangarensa da kuma jama'arsa. Wannan shine takaitacciyar nasiha ta zuwa ga 'yan uwa 'yan Najeriya da kuma 'yan uwa 'yan Arewa, with particular reference a jihohi guda biyu, 'yan Gombe da kuma 'yan Bauchi. Haza wa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa salli Allahumma wa sallim wa barik wa an'im wa akrim ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.
وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bye.